Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka da muke yin karatu na littafin Zadul Muslima. Wannan shine zama na shida insha Allah. Wancan karatu da muka yi na wancan mako mun tsaya a hadisi da ke magana akan wankan janaba. To yau kuma insha Allah karatunmu na yau zai magana ne akan alhaidu wan nifasi, zai magana ne akan haila da kuma nifas. Da muka ce alhaidu, haila shine wani jini da ke fita ma mace wacce ta kai munzalin da za a iya kwanciya da ita al'ada. Jini ne ke fita a gaban mace ba tare da ta ji ciwo ko rashin lafiya ba, lafiyanta ƙalau. To shi kuma wannan jinin a yayin da ya zo, to idan mace wanda ta fara gani daga wannan lokacin za ta kiyaye lokacin da ya zo da lokacin da zai ɗauke. Idan ta kiyaye wannan, to shi ne zai zamanto al'adanta wanda duk wata yana zuwa. Shi kuma nifasi jini ne wanda yake fitowa a lokacin da mace ta haihu. Shi ma duka wannan abu ne da ya shafi mata. Hadisi na farko a wannan babi, an Mu'azata sa'alatun nabi sallallahu alaihi sa'alat an Mu'azata sa'altu Aishata faqultu ma balul ha'idi taqdi sawma wala taqdi salat, faqalat a haruriyatu anti? Qultu lastu biharuriyya walakinni as'alu. Qalat kana yusibuna dhalika fanu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salat. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an samo daga Mu'azata. Mu'azata ta ce ta tambayi Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me yasa masu haida suke biyan azumi ba sa biyan sallah? Sai Aisha take ce da ita, ke ba haruriya ce? Kamar mu yanzu a nan misali, Bahaushe da wani ƙabila suna magana, ya faɗa mishi wani magana sai ya ce kai gwari ne ko kai mada ne misali. To haka ita ma Aisha sai take tambayan waccan nan Mu'azatan, sai take cewa a'a, ita kawai tambaya take yi. Sai Aisha ta ce hakan ya kasance yana faruwa da mu, idan hakan ya faru da mu sai a umarce mu da mu biya azumi, ba a umurtar mu da mu biya sallah. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Hadisi na biyu a wannan babi, an Abdullahi bin Sa'idin qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an mu'akalati al-ha'idi qala wakilha, rawahu Ahmad. Wannan hadisi an samo daga Abdullahi bin Sa'id. Abdullahi bin Sa'id yake cewa da tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi game da cin abinci da mai haida, sai yake cewa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ci abinci tare da ita. Domin ɗabi'a ne na Yahudawa, a duk lokacin da matansu take haila sai su fidda ita a cikin gida, ba sa zama da ita, ba sa mu'amala da ita. To da addinin musulunci ya zo sai bai karɓi wannan ba. Ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah, sai lokaci na gaba insha Allah. Hadisi guda ɗaya da muka karanta a wannan babi, Ubangiji Allah ya sanya masa albarka. Abin da muka faɗa daidai, Ne daga Allah. Abinda muka yi kuskure kuma wannan gajiyawa ne irin namu. Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما على إرغام أنف النواصب.